بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Ithaful Uquli bi sharhi thalathati usul na Sheikhul Allama Ubaid bin Abdullahi Aljabiri, Allah madaukin sarki ya yi masa rahama. Muna cikin jin sharhi da Malam rahimahullah yake yi muna kan matsala ta huɗu daga cikin masail wa'inda Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah wa ta'ala ya kawo, wanda ya ce wajibi na gare mu musan wa'innan mas'alolin. Matsala ta farko, kai ilimi wanda za ka san Allah, ka san manzansa sallallahu alaihi wasallama, ka san addinin musulunci, kowanne ka san shi tare da dalilansa, wanda wannan shi ne asalin al'usulu thalatha. Matsala ta biyu, yin aiki da ilimi. Bayan ka sani, ka koya, to sai ka yi aiki, ka tabbaka kai a karan kanka, ka tabbaka wannan addini a karan kanka. Bayan ka tabbaka a kan shi a kanka, to sannan sai adda'watu ilai, kai kira zuwa ga wannan ilimi, kira zuwa ga wannan addini, ka kira mutane, ka bayyana musu hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Inda ƙarƙashin nan mun ji muhimman fa'idodi da mala ya kawo ga duk wanda yake mai da'awa. Da matsala ta huɗu wadda yake mana sharhi ita ce asabaru ala al'azafi, yin hankuri akan cutarwar da zaka samu duka wajen da'awa, kira zuwa ga addini, da ma wajen yin aiki da ilimi, da ma wajen neman ilimi, duka gaba ɗaya. Duka sai ka yi hankuri. Hankuri da kashe-kashensa guda uku: yin hankuri akan yi ma Allah da'a, yin hankuri akan saba ma Allah, yin hankuri akan abubuwan da Allah ya kaddara maka marasa daɗi. Inda mun ji cewa matuƙar ka tsaye da wayan abubuwa, ka tsayu kana mai yin da'awa, to ba makawa cilas sai an cutar da kai. Mutane iri-iri sai sun bijiro maka. To kenan ba abin da yake kanka sai ka yi hankuri, kamar yadda wanda so gabace ka daga cikin annabawa da sahabbai da wanda sun gabe bayan su da kyautatawa daga cikin annabawa da salihai, wanda wannan tafarki da sun ka kama an cutar da su, to haka ma da kama tafarkin su za a cutar da kai ko shakka babu. Na'am. Za mu tashi inda ya ce qala al-musannif rahimahullah والدليل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya ce dalili akan wa'incan masail guda huɗu da ya kawo, saboda ba magana ce wadda take haka ba, ma'ana ba magana ta da Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya faɗa haka nan kawai ba. Kaga daga daidai nan ga yana koyar da kai cewa in za ka yi magana to ya zama kana da dalilinka, wanda haka 'yan salafiya suke, kowane abu ko wace magana in za su yi suna da dalilinsu. Dalilin ga in ma ya zama nassi ne, Ƙur'ani, hadithi ingantacce, ko kuma ijma'i na magabatan wannan al'umma, wanda duk abin da ya shafi dalilai na addini ba su yi ta daga cikin abubuwa guda biyu, annasu wal ijma, kamar yadda mun ji malam ya ambata mana a can baya. To dalili akan wa'ancan masail guda huɗu shine farar Allah madaukin sarki da ya ce wal asri Innal insana lafi khusrin zuwa ƙarshe. Za mu ji malam zai bayyana muna ma'ana da ita wannan sura ɗin wadda Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala ya kafa hujja da ita akan wa'incan masail guda huɗu. Sheikh Ubaid rahimahullah ya ce, na'ati ila sura al-karima. Za mu zo akan zuwa ga wannan sura mai daraja, wahiya qawluhu ta'ala, ita ce farar Allah madaukin sarki da ya ce wal asri innal insana lafi khusrin zuwa ƙarshe. Mala ya ce hadha al-uslub yusamma fi al-lughati al-arabiyya uslubu qasamin. Irin wannan salo na zance a cikin lugha ta Larabci ana kiran shi da usulubi na rantsuwa, salon magana na rantsuwa. Wa mithluhu, misalinsa, mana irin misalansa daga cikin Alkur'ani shi na kamar faɗa Allah madaukin sarki da ya ce wal laili wash shamsi. Kun ga dukkanin ga Allah yana rantsuwa na da wayan ga abubuwa nan ga wal laili Allah ce yana rantsuwa da dare, wa shamsi ina rantsuwa da rana. To haka shi ma wal asri Allah yana rantsuwa da al'asar. Al'asar kamar yadda zamu zo mu ji, malam zai bayyana muna ma'anar me ake nufi da al'asar. Wal qasamu min Allah azza wa jalla bi makhluqatihi kathirun fil Qur'an. Rantsuwa daga Allah mabayi mai girma, rantsuwa wadda Allah mabayi mai girma yake yi da halittunsa tana da yawa a cikin Alkur'ani. Mana in ka buɗe Alkur'ani za ga wurare masu yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da halittunsa. Walillahi an yuqsima bima sha'a min makhluqati. To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko, yana da dama ya rance da abin da ya so daga cikin halittunsa. Allah yana da dama da iko da ya rantsuwa da abin da ya so daga cikin halittunsa subhanahu wa ta'ala. Tashrifan lil muqsami bihi, ba don komai ba saboda darajantawa ga abin da Allah ya rantsuwa da shi. Au tanbihan ala izami sha'anihi, ko kuma saboda faɗarkarsuwa akan girman sha'anin wannan abin wanda Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa domin shi. To wanga dangane da Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan. Mun ji cewa yana rantsewa da abin da ya so daga cikin halittunsa. Amma al-makhluqu fala yahillu lahu al-qasama bi ghairi Allah azza wa jalla. Amma shi wanda yake halitta ba shi halatta gare shi ya rantse da wani wanda ba Allah mabuwayi mai girma da ɗaukaka ba. Kenan ba shi halatta gare ka ɗan uwa ka rantse da wani abu wanda yake ba Allah ba. Amma shi Allah yana dama ya rantse da komi da komi. Daga daidai nan za ku gane kuskuren wasu, Allah ya shirya da suwa wajen rantse-rantse, suna rantsuwa da wasu abubuwa wanda suke ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda wannan ba shi halitta. Me yasa ba shi halitta? Mala ce li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, to hakika kafara aw ashraka, ya kafirta, ya yi kafirci kuma ya yi shirka. To kenan ba shi halatta rantsuwa ga wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. In ka rantsa da wani wanda ba Allah ba, zai iya zama kafirci ko kuma zai iya zama shirka.
Za mu ji tafsili na wani lokaci yake zama kafirci, wani lokaci yake zama shirka a darasi na gaba. A nan za mu takaita insha Allah. Wallahu a'la wa alam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.